أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya ƙaddara rayukanmu zuwa ga yau Alhamis, 8 ga watan Jimada Ula, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan 10, miladiyan haifuwa Annabi Isa ɗan Maryama, shekara ta 2025. Muna roƙon subhanahu wata'ala ya ƙara mana jagoranci wajen wannan bitan karatu da muke na wannan littafi na babban malami Sheikh Abdul Wahab, wannan kitabi a wannan littafi Kitabut Tauhid. Yau in ba na manta ba, insha Allah muna darasi na biyar kenan a cikin wannan karatu da muke yi gwargwadon fahimta. Muna roƙon subhanahu wata'ala ya taimake mu wajen karanta daidai da kuma faɗin daidai, da kuma ɗora hannayenmu da harsunanmu wajen bin daidai. Har abada ba za mu gushe ba muna miƙa ƙoƙon baranmu ga Allah subhanahu wata'ala, duka damuwoyinmu na gida da na waje, na ciki da na ɓoye. Allah subhanahu wata'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. ‘Yan uwanmu marasa lafiya na gida da na asibiti, muna roƙon subhanahu wata'ala ya ba su lafiya. Allah maɗaukacin sarki ya taimake mu. Insha Allah wancan sati mun tsaya a cikin masail, kuma mun karanta aƙalla guda 10. Ina ga yau za mu tashi a 10 na 11 ko kuma ɗan yi baya kaɗan dai, wani abu mai kama da haka insha Allah. Muna roƙon subhanahu wata'ala ci gaba da mana jagoranci. Kamar yadda muka ɗauko bayani a wancan babi, babin da ke magana akan cewa wanda ya tabbatar da tauhidi, Allah subhanahu wata'ala dai shigar da shi aljanna babu hisabi babu azaba. Muna cikin wannan babi ne, mun karanta aya da kuma hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama, sannan muka shiga cikin masail. To a cikin masail yau da mu tashi akan masail na 11, inda ke cewa aradul umami alaihi salatu wassalam. A wannan babi yana karantar da mu cewa an halarto wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'umomi, kamar yadda ya faɗa cewa an bujiro min da al'umomi. Ya ce na farko na ga wata tawaga, na yi tsammanin al'umma ta ce, sai aka ce a'a, al'umman Annabi Musa ne da mutanensa. Sannan aka sake turo mun ko kuma aka sake bijiro mun da wasu al'umma masu tarin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai aka ce masa, to wayannan su ne al'ummanka da mutanenka, kuma a cikinsu akwai mutane 70,000 wa'anda za su shiga aljanna babu azaba babu hisabi, inji Allah subhanahu wata'ala yake sanar da manzo sallallahu alaihi wasallama. To wannan yana gwada mana wannan ba matsala na 11 shine yake tabbatar mana da wannan bijirowa da aka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama na wa'annan al'ummomi wa'anda suka riga suka gabata. Matsala ta 12 kuma yake cewa anna kullu ummatin Tuksharu wahdaha ma'a nabiha, kowace al'umma da tashe ta ne ita kaɗanta tare da annabinta. Annabin da Allah ya aiko a wannan zamani, shi da tashe shi tare da al'ummarsa, kamar yadda Allah ya faɗa cewa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula, cewa mun aika a cikin kowace al'umma, mun aiko musu da manzo. Saboda haka kowane manzo da tashe shi da mene? Da tashe shi da al'ummarsa a ranar tashin alƙiyama. Sannan matsala ta 13 yake cewa qillatu man istajaba lil anbiya. Wannan kuma yana gwada mana cewa lallai ƙarancin wasu wanda suka amsa ma annabawansu, kamar yadda annabi ya faɗa cewa ya ga wani annabi mutum ɗaya ne tare da shi, wani annabin mutum biyu, wani annabin ma babu kowa tare da shi a filin tashin alkiyama. To Allah subhanahu wataala na tabbatarwa cewa kowane annabi da a tashe shi ne da mutanensa wanda suka yi imani da shi. Kuma wannan babu yana da tabbatar mana cewa kowane annabi da a tashe shi ne da waɗanda suka amsa masa. Idan suna da yawa zai tashi tare da su, in ma ‘yan kaɗan ne to za su kasance tare da shi a ranar tashin alkiyama. Matsala ta 14, anna man lam yajib ahadan ya'ti wahada. Duk wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa babu wanda ya amsa masa a kiranyensa da yayi, a kiransa dai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi a matsayin annabi, babu wanda ya zo ya bi shi, to a ranar tashin alkiyama da tashi shi kaɗansa ne ba tare da kowa ba, kasancewa ya tashi shi kaɗansa saboda babu wanda suka bi shi a lokacin da Allah maɗaukacin sarki ya aiko shi. Matsala ta 15 yana gwada mana cewa samaratu hazal ilm wa huwa adamul iktirari bil kasra wa adamu zuhudu fil qilla. Wannan babi na matsala ta 15 yana gwada mana amfanin ilimi, amfanin sanin ilimi, kada ka ruɗu da yawa. Yana gwada cewa kada ka ruɗu da yawan al'umma wajen tafiya, a'a, ba a gane yawan, ba a gane amfani ko ba a na gane gaskiya da yawan mabiya, sai da hujjoji da dalilai. Hujja da dalili ita take tabbatar da abu. Kar ka ji an ce wannan abu addini ne, ka ga masu yin sa suna nan barkace, kai tsammani a tun da wannan abu mutane suka yi wato da gaskiya fa, ina ga tabbas wataƙila abin gaskiya ne. To a'a, ba a tabbatar da gaskiya da yawan masu bi. Yawan masu bi ba ya tabbatar da yawan masu bi ba ya tabbatar da cewa wannan abu yana kan gaskiya. A'a, dalili ne da hujjoji da dalilai suke tabbatar da gaskiya. Wa adamu zuhudu fil qilla, kuma kada ƙarancin mutane su dame ka cewa a'a, ga wani ya zo da gaskiya amma ƴan kalilan ne suke tare da shi. Haka dama Allah subhanahu wataala ya taya ban bayi yake cewa qalilan ma tazakkaruna, qalilan ma yatazakkaruna da dai sauransu. Allah subhanahu wataala ya ta ba da wa'annan musalsalu a cikin Alkur'ani mai girma. Matsala ta 16, rukhsatun fi ruqa min al-ayn wal huma. Wannan babi ya daɗa tabbatar mana da rangwanci, rangwame da aka yi wajen yin ruqiya, wajen kambun baka da kuma abin da ya shafi guba na shafin a nasarin maciji ko kunama. Rukusa ya tabbata cewa idan mutum ya yi bai yi laifi ba, amma idan ya daure, ya cije, ya daure akan haka har Allah subhanahu wata'ala ya bashi lafiya, nan ma kuma ba laifi yayi ba. To wannan babu ya tabbatar mana da cewa musulunci ya ba da dama idan abu ya same ka, ka tashi ka nemi magani. Idan cuta ta same ka, ka tashi ka nemi magani. In kuma ka ga cewa kana da imanin da za ka iya daurewa akan wannan ciwo da yake damun ka, ka cije, to sai ka ci gaba da zama haka har subhanahu wata'ala da ya ɗora maka wannan ciwo ya baka lafiya. Matsala ta 17, ilmu sahaba liqaulihi qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Wana gwada mana zurfin ilimin as-salaf, ba sahaba ba, as-salaf, kun zurfin ilimin waɗanda suka riga suka gabace mu, cewa suna da ilimi mai zurfi wajen fahimtansu da addinin musulunci. Game da wannan hadisi da wannan bawan Allah yake faɗa ma wannan ɗan uwansa cewa lallai wanda ya tsaya a iya wurin da ya ji, ya ce masa qad ahsana man intaha ila ma sami'a, Lalle wanda ya tsaya iya wurin da ya ji ɗin, to haƙiƙa ya kyautata wa kansa kuma ya kyautata al'amari na addininsa. Amma walakin kaza wa kaza, sai dai kuma akwai labari kaza da kaza, kamar yadda ya ce bayan wannan labari da ka bani, ni kuma zan gaya muku hadisi da na gaji da na ji daga Abdullahi dan Abbas daga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Ya faɗi wancan hadisi cewa wa'anda ya kawo har wanda ya kawo na hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kawo labarin waɗannan mutane 70,000 waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi. Daga cikin su aka ce su ne waɗanda ba sa lalas, ba sa tofi, ba sa kuma camfi da wasu abubuwa, duka waɗannan abubuwan ba sa yi. To mala ya ce wannan hadisi da kuma wancan hadisin, ya ce fal ilmu fa'alam, ka sani, annal hadis al awwal, cewa hadisi na farko wancan da ke cewa la ruqa illa min ainin aw huma, ba a yi ruqiya sai dan kambun baka ko kuma guba. To baya saba ma hadisin da yake cewa masu shiga aljanna su ne waɗanda ba sa yin tofi, ba sa yin lalas, ba sa kuma mene, ba sa camfi. Camfi kan yana daga cikin wannan dama, shi wancan shi ma ya kore shi. To dai ba sa yin lalas kuma ba sa tofi. To da wannan hadisi da wancan hadisi ba sa cin karo da juna. Wannan yana tabbatar da cewa idan kai haka ɗin ka nemi magani ba kai laifi ba. Wannan kuma yana gwada idan har ka daure ka cije ka haƙura da cutar da subhanahu wata'ala ɗora maka, kai da shi ya ɗora maka, ka tsaya akan haka, to Allah subhanahu wata'ala zai baka lada kuma zai baka lafiya idan ya ga dama. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Mala ya ce da hadisi na farko da na biyu babu saɓani a cikinsu. Matsala ta 18, bu'udu salaf anil madahil insani bima laysa fi. Yana gwada mana nisantan mutane na ƙwarai waɗanda suka gabata, sukan nisanci yabon kansu ko yabon wasu nasu akan abin da ba sa ciki. Me ya tabbatar mana da wannan magana shine faɗan wannan sahabi lokacin da ɗan uwansa sahabi ya tambaye shi cewa wa ya ga tauraruwan da ta faɗo jiya da daddare, ya ce na ganta, amma nan take mai da martani cewa amma fa ba sallah nake a wannan lokaci ba, saboda kar a ce lallai suwa ne a gwanin ibada. Lokacin da wannan abu ya faru ma bai yi bacci ba, yana zaune yana ta ibada, sai ya kare kansa tun daga nan yake cewa ya gani amma fa lokacin ba ibada yake ba. Shine yake ba da labarin cewa ga abin da ya same shi kuma ga abin da ya aikata, har aka tambaye shi to me yasa ka aikata, sannan ya ba da labarin hadisin da ya samu. To wannan babi na 18 yana gwada mana cewa lallai su mutane na ƙwarai ba sa yaban kansu da abin da ba su da shi, ko suna da shi ma sukan yi ƙoƙari mene su ɓoye shi ne ba tare da wasu ma sun san suna aikata irin waɗannan al'amura na ilimi na ko ibada ba. Sai matsala ta 19, qauluhu sallallahu alaihi wa sallama anta minhum, da ya faɗa ma Okasha cewa kai kana cikin su. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayani cewa lalle wayannan mutane 70,000 masu shiga aljanna babu hisabi babu azaba, sai Okasha ya tashi ya ce ya manzon Allah, ka roƙa min Allah ya kasance ya sanya ni daga cikin su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa kai kana cikin su. Sannan kuma wannan ya gwada mana kenan alamun ne min alamin nubuwa. Wannan magana da manzo sallallahu alaihi wa sallama yi wani alama ce daga cikin alama ta annabci, domin mi la yantiqu anil hawa in huwa illa ma yuha illa ma auha, ko baya magana da son zuciya, baya magana bisa ra'ayinsa, sai abin da Allah subhanahu wataala ya masa wahayi sannan yake faɗa manzo sallallahu alaihi wa sallam. Mas'ala ta 20, fadalu Okasha, falalan Okashi daga cikin sahabbai. Lokacin da ya wannan magana ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa a sanya, ya roƙa masa Allah ya sanya shi daga cikin wayannan mutane 70,000 masu shiga aljanna babu azaba babu kuma hisabi a ranar tashin alkiyama. Matsala ta 21, isti'malul mu'arid, bijirewa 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 wajen mi, wajen kin nuna gujewa abin da baka aikata baka ce ka aikata, ko kuma gujewa abin da da ka aikata domin a yabe ka, ka gwada cewa kai ma mai ne. A'a, to ana ƙoƙarin kai ƙoƙarin kauda irin waɗannan abubuwa domin ka bauta ma Allah babu riya, babu kuma sanin wani ma ya san me kake aikatawa na ɓangaren ibada.
Masail na 22 kuma shine na ƙarshe, shine husnul khulqihi sallallahu alaihi wa sallama, kyakkyawan ɗabi'a na manzo sallallahu alaihi wa sallama da yake yi tsakaninsa da wane? Tsakaninsa da sahabbansa. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu yadda. Wayannan su ne mas'aloli guda 22 da malam ya kawo su a ƙarƙashin wannan babi na cewa wanda ya kyautata tauhidinsa, Allah subhanahu wata'ala zai sa a shigar da shi aljanna ba tare da hisabi ba, babu kuma azaba a ranar tashin alkiyama. Muna roƙon subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin waɗannan bayi nasa. Insha Allah kai tsaye za mu miƙe zuwa ga babi na gaba, shine babul khawfi min shirki. Tunda can an yi magana akan cewa wanda ya tabbatar da tauhidi zai shiga aljanna babu hisabi babu azaba, to babi na gaba kuma yana daɗa tabbatar da wancan magana cewa tsoratarwa ko tsoro daga mine? Daga shirka. Kada ka ji cewa kai yanzu ka samu kanka daga cikin wanda kana ka kai ka kuɓuta ka tsira. A'a, duk yanda kake kai ƙoƙarin cewa kana ƙoƙarin kuɓutar da kanka daga aikata aiki na shirka, babba yake ko ƙarami, domin a gudu tare a tsira tare. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Kamar yadda malam ya saba ya kawo faɗin Allah subhanahu wataala, ya ce wa qaulullahi azza wa jal, Allah mai girma da buwaya yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Cewa Allah subhanahu wata'ala baya gafarta ma wanda ya masa shirka. Duk wanda ya shirka ma Allah subhanahu wata'ala, Allah madaukakin sarki baya gafarta masa. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta ma wani abu wanda ba shirka ba, shi ma gawa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Saboda haka shirka mummuna abu ne, mummuna abu ne wanda sanadiyansa Allah subhanahu wataala ya fara aiko da annabawa da manzanni domin su yi gargaɗi ma bayinsa cewa kasu bauta ma Allah tare da wani, kasu haɗa Allah tare da wani wajen bauta, domin wannan yakan aukar da su zuwa ga faɗawa cikin shirka. Wannan aya ta zo ta cikin Suratul Nisa'i har sau biyu, ta zo a farko farko kuma ta zo a can kusan tsakiyar Suratul Nisa'i, inda Allah subhanahu wataala ya kawo wannan bayani na cewa duk wanda ya masa shirka, Allah madaukakin sarki ya haramta masa aljanna. Wa qawluhu ta'ala, inna qawluhu ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Qala Ibn Kasir, Ibn Kasir yake cewa akbar ta'ala, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari ne annahu, cewa yanda al'amari yake, la yaghfiru an yushraka bihi, baya gafarta ma duk wanda ya masa shirka. In dai mutum ya mutu yana shirka, to ya sani cewa ba shi ba samun rahaman Ubangiji. Ai la ya gafiru li abdin, baya gafarta ma bawa, laqiyahu, wanda ya sadu da shi, wa huwa mushrikun, alhali yana mushriki. In dai bawa ya haɗu da Ubangiji yana mushriki, to babu shi babu samun rahama a wajen Allah subhanahu wata'ala. Amma wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha'u, yana gafarta ma wani abu wanda ba shirka ba, shi ma ga wanda ya so. Ai man ai min zunub, min az-zunub, daga zunubi, liman yasha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, daga cikin bayinsa, inintaha, idan ya hanu daga mene? Daga aikata ayyuka waɗanda suke na shirka. Fatabayyana hazihi al-aya, wannan aya tana bayanin cewa anna shirk, cewa shirka a'azamu zunuban, shine babban zunubi da ɗan adam da ya aikata ya samu hasara a rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Li'anna Allah ta'ala, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala, akbara, ya ba da labari cewa annahu la yaghfiru, baya gafartawa, liman lam yatub minhu, ga wanda bai tuba ba daga saba masa ko daga yin masa shirka tare da wani. Amma wa ma dunahu, abin da kuma ba shirka ba, mina zunubi, na zunubi, wa huwa dakilun tatal mashi'a, to wannan kuma yana ƙarƙashin mashi'a na Allah subhanahu wata'ala ne. In dai ba zunubi ba mutum ya mutu, duk aikin da yake aikatawa na laifi, ba a ebe masa tsammani da cewa ba zai samu rahaman Allah subhanahu wata'ala ba, matuƙar ba shirka yake ba. Sai ka bar shi tsakanin shi da Ubangiji, domin ba a shiga tsakanin wa, tsakanin bawa da Ubangiji. Duk laifin da mutum ya aikata yana ƙarƙashin mashi'a ne na Allah subhanahu wata'ala. In sha'a gafarahu, in ya ga dama sai ya gafarta masa.
Liman laqiyahu bihi, ga wanda ya haɗu da shi yana mai masa sabo. Wa in sha azabahu, idan kuma ya ga dama sai masa azaba saboda wannan mene, wannan laifi da ya masa na saba masa. Wa zalika yujibu lil abdi shiddatil khawfi min ash-shirki, saboda haka ya wajaba mene, bawa yayi mene, ya tsorata daga fadawa cikin yin shirka ma Allah subhanahu wata'ala. Yana kwadaitar da bawa cewa ya ji tsoro, ya kuɓutar da kansa wajen ƙoƙarin fadawa ma shirka ma Allah subhanahu wata'ala. Allazi hadha sha'anuhu inda Allah, wanda yake wannan sha'anin shirka a wurin Allah subhanahu wata'ala abu ne wanda yake mai mene, mai girma. Li'annahu aqbahul aqab li'annahu aqabihul qabahi, domin shi shirka laifi ne wanda yake babba daga cikin manyan laifuffuka. Wa azlamu zulman, kuma shine yafi kowane irin zalunci girma na laifi a wajen Allah subhanahu wataala. Wa tanaqqusu li rabbil alamin, kuma tawaya ne ga Allah subhanahu wataala duk wanda ya kasance ya masa shirka ko ya sarrafa wani abu wanda yake na bauta ko na wani abu zuwa ga wani wanda ba Allah subhanahu wataala ba. Duk wanda ya wannan, to sani ya tabar da rayuwarsa kuma ba zai samu tsira a gun Allah subhanahu wataala ba. Aya ta gaba, Allah subhanahu wataala yake faɗa ta harshen Annabi Ibrahim alaihi salam, yake cewa: wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Ya Ubangiji, ka tseratar da ni da zuriyata ko da ‘'ya'yana kada mu bauta ma mene, wa gumaka. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa Allah maɗaukacin sarki ya tseratar da zuriyansa daga bautan gumaka. Kuma ta wasu wurare Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa wa'annan addu'o'i nasa da yayi na neman tsira da shi da zuriyansa kada su bauta ma wane, wa gumaka. Kuma wannan aya tana da tabbatar da cewa a kafa hujja ko dalili akan suwa, akan masu gwada cewa wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, Allah subhanahu wa wanda ya saba ma Allah ko da ba manyan laifuffuka ba, to su suna ganin cewa zai tabbata ne a ina, a cikin wuta, ba zai fita ba, duk wanda ya aikata manya-manyan laifuffuka. To kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana cewa duk wanda ya aikata wani laifi wanda ba shirka ba, Allah subhanahu wataala zai kuɓutar da shi daga shiga wuta. A cikin wannan aya an samu raddi akan wane? Akan kawarijawa wanda suke kafirta manya, suke kafirta mutanen da suka aikata manya-manyan zunubai. Su kawarij, duk wanda ya aikata aiki na kaba'ir, to a wurin su kafiri ne kawai. Haka mu'tazila su ma, duk wanda ya aikata mummunan aiki, aiki wanda yake na sabo, su ma a wurin su wannan mutum kawai dai mene, zai dawoma ne a cikin wuta babu fita, a irin nasu ɗabi'a da kuma nasu aƙida ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya kiyashe mu. Wala yajuzu an yaj'ala qawluhu ta'ala, kuma baya halatta a sanya faɗin Allah subhanahu wata'ala da ya faɗa cewa wa yaghfiru ma duna zalika, cewa yana gafarta ma duk wani laifi wanda ba mene, ba shirka ba, ga wanda ya so a wanda a cikin bayinsa. Ala ta'ibi, akan wanda ya tuba. Fa in taba min shirki, idan mutum ya tuba daga shirka, maghfurul lahu, Allah subhanahu wataala zai gafarta masa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa: qul, ka faɗa musu ya manzo sallallahu alaihi wa sallama, qul li ibadi, ka faɗa ma bayina, qul, ka ce, ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka faɗa ma bayi cewa waɗanda suka kasance suka samu kansu cikin saba ma Allah subhanahu wataala, sun yi nisa wajen saba ma Allah madaukakin sarki da munanan ayyuka na sabo wanda ba shirka ba. Allah ya ce to ka gaya musu cewa waɗanda suka samu kansu a irin wannan yanayi din, to kada su ɗeba tsammani daga rahaman Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya samu kansa a haka ba shirka ba, to kada ya ɗeba tsammani daga mene, daga rahaman Allah subhanahu wataala. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'an, domin Allah subhanahu wata'ala yana gafarta zunubai ga baki ɗaya ga bayinsa, yana gafarta zunubai ma waɗanda suka masa laifi wanda bai kai ma na shirka ba. Har yanzu dai malai ci gaba da bayani cewa da qauluhu da Nabi Ibrahim ya fara ya faɗa cewa Wajanibuni wa baniya an na'budal asnam. Ya Allah, ka tseratar da ni da iyalaina kada mu bauta mu gumaka, kada mu bauta mu gunki. Ai ij'alani, ka sanya ni, wa baniya, da dangina, fi janibin, a wani ɓangare, an ibadatil asnami, a wani ɓangare daban, janibin an ibadatil asnami, ka kuɓutar da ni, ka cire ni daga ɓangare wanda yake na masu bautan mene? Gumaka. Bi ma'ana, kada ka sanya ni daga cikin masu bauta ma gumaka da ni da zuriyana. Wa ba'id bainana wa bainaha, ka raba tsakaninmu da kuma tsakanin masu mene? Masu bauta ma gumaka, inji Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa qad istajaba Allah ta'ala du'aahu, kuma haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa wannan addu'a nasa. Wa ja'ala banihi anbiya'a, ya sanya ‘ya'yansa suka zama annabawa. Wa jannibuhum, kuma ya tseratar da su, ibadatul asnami, wajen bauta ma gumaka. Basu bauta ma gumaka ba kamar yadda Annabi Ibrahim ya roki Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad bayyana ma yujibu al-khawf min zalika, kuma haka yana bayyana cewa jin tsoron fadawa cikin shirka daga wannan magana na Annabi Ibrahim, bi qaulihi, da qaulin da faɗinsa da ke cewa, shi da Annabi Ibrahim ne ya ci gaba da cewa, Rabbi, ya Ubangiji, ka sani cewa innahunna, lallai su bayi, adalanna kasiran minan nasi, sun batar da yawa daga cikin jama'a. Suwaye? Masu bautan wani abu wanda ba Allah ba. Sun batar da mabiyansu, sun gwada musu wani hanya na bautan wani wanda ba Allah subhanahu wataala ba. Saboda haka sun batar da su wajen biyayya musu da kuma abin da suke ruɗin su da shi na cewa idan kun yi kaza da ku samu kaza, idan kun yi kaza da ku samu kaza. Alal misali, ko a yanzu, a yanayi namu na rayuwa irin na yanzu, zaka ji mutum ya fito ya ce maka, wallahi dai ma rantsuwa, ya ce maka idan ka bi wane ko yadda ka yadda da maganan wane, kai dan aljanna ne kai tsaye, babu shakka, babu kokonto. Saboda mi? Saboda ka yadda da tafiyar wane ko ka yadda da abin da wane yake karantarwa. To kaga duka irin wayannan irin su ne wayanda suke batar da mutane masu yawa daga bin tafarki na Allah subhanahu wataala. Mutum sai yanko magana babu aya babu hadisi, ji wani ce babu wani larabci mai daɗi ma da zai faɗa, sai ya kama kame kawai cewan ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Wannan kuma duka hanyoyi ne na saba ma Allah madaukakin sarki. Ka bi waɗanda suke masu koyarwa na gaskiya, masu karantar da sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallama da kuma tafarki na sahabbai da magabata da kuma tabi'ai da kuma tabi'i tabi'ina. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Yace fa innahu huwa waqi'un fi kulli zamani, irin wannan al'amari yana faruwa a kowane irin zamani, kamar yadda ya faru a wancan lokaci, a lokacin yanzu ma yana faruwa. Naka samu irin abubuwa na wayannan abubuwa din masu batar da bayin Allah, musamman matasa. Saboda me? Wani sa'in su kuma ba wani abu yake jin ra'ayinsu ba, irin wannan abubuwa da suke na ɗan kaɗe-kaɗe da su ɗan raye-raye ɗin nan shi yake da jan su, suke kamawa suke yi kamar suna kamar hanya ne mai na kyau wanda za ta kai su zuwa ga tudun na tsira, alhali kuma hanya ce ta saba ma Allah, wanda a ranar alkiyama za ku zo kuna walle-walle da ku da masu waɗanda kuke bautata musu, kuke bin su ɗin nan, kuke bin umarnin su wanda ba na Allah ba, kuna tsinuwa da ku da su a gaban Allah madaukakin sarki. Allah kuma ya ce muku, to lalle yau fa babu jayayya a gabana. Domin mi? Domin na aiko muku da manzo, kuma manzon nan ya isar da abin da na aiko shi da shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Mala ya ce fa iza Arafa al-insanu anna shirka anna kasirin waqa'u fi shirk. Yace lalle idan dan adam ya san cewa mutane da yawa sun fada cikin mene? Cikin shirka. Wa dallu bi ibadatil asnam, kuma sun bata wajen mi? Wajen bautata ma gumaka. Sun fada cikin shirka, sannan kuma sun bata wajen bauta wa mene? Wa gumaka. Aujaba zalikal khawfu, wannan ya wajaba cewa mutum ya ji tsoro, min an yaqa fihi, cewa kar ya fada cikin irin waɗannan mutane da suka aikata irin wancan aiki. Wa qad waqa fihi kasirun min wa qad waqa fihi kasir, domin mutane da yawa sun fada cikin waɗannan laifuffuka wanda yake Allah subhanahu wata'ala baya gafara mu waɗanda suka aikata. Amina shirkin lazi la yaghfiruhu Allah, daga irin shirkan da Allah subhanahu wata'ala baya gafara mawa waɗanda suka aikata irin waɗannan shirka. Allah madaukakin sarki Ya kare mu. Sai hadisi da malam ya kawo a wannan babi, yake cewa wa fil hadis, an samu daga cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar, fasu'ila faqala ar-riya. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗa masahabbai cewa lalle ina jin muku tsoro, abin da nafi jin muku tsoro kada ku auka a ciki shine ƙaramin shirka, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qalu, he suka tambaye shi, menene shirkul asgar? Fasu ila anhu faqala ar-riya. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce riya, riya ita ce karaman shirka. Zaka ga kaman wani abu ne wanda ba wani abu ba, kuma babban abu ne. Bambancin su da babban shirka da ita, mai aikata shi baya dawama a cikin wuta, mai yin aiki na riya sai dai a ɗan masa gwargwadon abin da ya cancanta da shi na azaba, amma wajen azaba ko ya tabbata cikin wuta, ba zai tabbata kamar yadda mai babban shirka zai tabbata cikin wuta ba. Wa qawluhu inni in anna akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar, faɗin sa cewa lalle abin da nake jin muku tsoro kar ku auka a ciki shine shirka wanda yake ƙaramin shirka. Min haza min shafaqatihi sallallahu alaihi wa sallama bi ummatihi. Wannan ya gwada mene? Tausasawa da tausayi da jin kai da kuma a bin nan tausayawa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi wa masahabbansa, wa rahmatihi, da kuma rahaman da yake gwadawa wa sahabbai, da kuma tausasa musu da yake yi. Domin me? Fala khairan illa dalla alaihi, babu wani aiki na alkhairi face ya shiryar da al'umma kuma ya gwada musu inda za su aikata wannan aikin, wa amarahum bihi, kuma ya umarce su da su yi ne su aikata wannan aikin. Wala sharran, kuma babu wani aiki wanda yake mummuna illa bayyanahu lahum, face manzo sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana masahabbai cewa a nisanci wannan aiki din, wa akbarahum, kuma ya ba su labari game da wannan abu, wa nahahu anhu, kuma ya hana su aikata wa mene wannan aiki din. Kama qala sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya faɗa cewa ma ba'asallahu min nabiyyin, Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko da wani daga cikin annabawa ba, illa kana haqqan alaihi an yadulla ummatahu alal khairi, face ya zama wajibi ne akan wannan annabi ya karantar da al'ummansa bisa ga aikata aiki na alkhairi, ma yu'allimuhum lahu, ma yu'allimuhum, kuma ya karantar da su aikata wannan aiki na alkhairi din, domin ya ga cewa da shi da wayanda Allah subhanahu wataala ya koshi a cikin su sun samu tsira a gun Allah madaukakin sarki. Domin me? Fa in kana shirkul asgar, idan shirka ƙarami ya kasance mukhafan ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, abun tsoro ne masahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama, Annabi yana jin musu tsoro, su ma fa sahabbai kenan, Annabi yana jin musu tsoron aikata ƙaramin shirka, ma kamali ilmihim, tare da cewa su suna da ilimi, cikakken ilimi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanar da su kuma ya koyar da su, wa quwwati imanihim, kuma suna da imani na gaske ba irin namu ba. To fa kaifa la fa kaifa yakhafuna, fa kaifa yakhafu, me yasa kaga saboda haka duk da haka suke mene, suke tsoro. Fa kaifa la yakhafu wa ma fawqahum min dunihim fil ilmi wal imani martabatun. Mala yake cewa to idan dai su sahabbai wa'inda suke da ilimi, cikakken ilimi, kuma suke da imani mai ƙarfi, amma duk da haka suna tsoron faɗawa cikin shirka, to ina ga mu wa'inda ba mu kai su ba, wa'inda mu muke koma bayan su nesan nesa. Kamar Annabi dama ya riga ya ce cewa al'umma da suka fi falala su ne wa'inda suka rayu tare da shi, shine sahabbai, sannan wa'inda suka biyo masa, sannan wa'inda suka biyo masu, sannan wa'inda suka biyo musu. To fa kaga martaba martaba ne. Saboda haka imani shi ma mene? Martaba martaba ne. To idan dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama dai ji tsoro masahabbansa cewa kada su auka cikin shirka, Shine ƙaramin a cikin riya, shine ƙaramin shirka. To ina ni, ina kai, ina kuma sauran al'umma waɗanda ba mu kai darajar wa'ancan ba? Ba min babi aula ya fi dacewa mu mu ƙoƙari mu ga mun ne mun kare kawunanmu da iyalanmu daga aukawa cikin irin waɗannan ƙananan ƙananan laifuffuka na riya, domin kuɓuta daga cikin shiga shirka wanda yake ƙarami. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Hadisi na gaba, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kara masa yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakala an-nar. Rawahu al-Bukhari. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa man mata, duk wanda ya mutu, wa huwa yad'u, yana kira, min dunillahi, wani wanda ba Allah ba yake kiransa, niddan, kishiya ma Allah subhanahu wata'ala, to da kalan nari zai shiga wuta kai tsaye, babu wani shakka, babu kokonto. Duk wanda ya mine ya zama na yana bauta ma wani wanda ba Allah ba, yana kiran wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, to wannan shi kam zai shiga wuta ne kawai daga zaran ya mine, daga zaran Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa. Qauluhu da ya ce man mata, wanda ya mutu, wa huwa yad'u, yana kiran, min dunillahi, wani abu wanda ba Allah ba, nidda, ya sanya shi kishiya ma Allah, ai ja'ala, ya sanya, lillahi, ga Allah subhanahu wataala, niddan, kishiya, bi ibadati, wajen bautata ma Allah, ya da'uhu, yana kiransa, wa yas'aluhu, kuma yana roƙonsa, wa yastagisu, kuma yana neman taimako da shi, da kalan nari, to wannan dai shiga wuta shi kan idan ya mutu akan wannan aiki nasa na bauta ma wani wanda ana haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani wajen ibada, inji Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Domin mi? Domin wa'alam, ku sani cewa annal ittikazun niddi ala qismaini, riƙon kishiya ma Allah subhanahu wata'ala ya kasu kashi biyu ne. Kashi na farko shine an yaj'ala lillahi sharikan fi anwa'il ibada, shine a sanya ma Allah subhanahu wata'ala abokin tarayya a cikin nau'o'i na ibada. Nau'o'i na ibada waɗanda ba a yin su ma kowa sai ma Allah subhanahu wata'ala. Aw ba'dha, ko wani ɓangare na nau'o'in ibada, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata, wa huwa shirkul akbar, kuma wannan shine shirka wanda yake babba. Abu na biyu kuma shine ma kana min nau'i shirkil asgar, shine abin da ya kasance nau'i na shirka wanda yake ƙarami. Ƙaramin shirka yana daga ciki. Ka qaulin rajuli, kaman mai faɗa ya ce, masha Allahu wa shi'ita, ai abin nan da na samu Allah ne ya yarda sannan kai ma ka so. To idan kai haka kayi ƙaramin shirka, babu wanda zai so ka samu wani abu sai wa? Sai Allah subhanahu wata'ala. Ba a cewa na samu Allah ya so, wane ya so, kawai ka ce Allah subhanahu wata'ala ne kawai ya so. In ka faɗi haka, to ka kuɓuta daga faɗawa ga irin waɗannan ƙananan shirka da Allah subhanahu wata'ala yake tsawatar da mu ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa mu nisanci aukawa cikin waɗannan ƙananan shirkoki na riya. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, ya mana jagoranci wajen aukawa cikin irin waɗannan ƙananan abubuwa. ‘Ya'yan uwa, kuma kasancewar lokaci ya riga ya kawo jiki, za mu dakata a nan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ararai da rayuwa, sati na gaba sai mu tashi akan fihi masail a cikin wannan babi na alkhawfu min shirki. Muna roƙon subhanahu wata'ala abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, wanda ne kuskure kuma ko tuntuɓen harshe saboda ƙarancin ilimi, ina roƙon subhanahu wata'ala ya gafarta mana gabaki ɗaya. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.